Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce. Kallanta uwar mata ta yi, amma ƙasar ranta a ɓace yake, sabida har ga Allah duk lokacin da Jannat ta zo tana samun alkhairi, amma abin takaici tana hana ta cin karanta ba babbaka. Cikin kwantar da murya irin na gogaggun 'yan duniya ta ce, "Ayya Jannatu, walle kar ki tafi min da ita, wallahi har na karɓi kuɗinta." Kallanta Jannat ta yi, sannan ta miƙe ta 'yan tarkacenta ta riƙo hannun yarinyar ta ce, "Ki faɗa masa ƙa'idojina, ni bana sex a harkar damfara kuma bana cin amana, abin da aka sani nake, don haka za mu raba 50-50, idan ya yi masa, idan bai masa ba to zuwa nan da ƙarfe 10 ina iko." Jan hannun yarinyar ta yi suka fita, nuna wa yarinyar gaban mota ta yi, sannan ita ta shiga baya. Tana shiga ta jingina kanta da set tana mai lumshe idanuwanta cikin damuwa. Can ƙasan makoshinta ta ce, "Ke ya sunanki kuma me ya kawo ki gidan uwar mata?" Shiru yarinyar ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sannan ta ce, "Sunana Laila Bukar, daga garin Ringim nake." Da mamaki ko me ta tuna ta yi tsaki, sannan ta ce, "Ina jinki." Shiru Laila ta yi tana share kwalla tare da satar kallon ɗan duniya wanda yake tukin shi a hankali kwance manne da na'urar sauraron kallon titi. Ta yi tana share fuskarta da hawaye ke ambaliya a fuskarta. Ta ce, "Iyayena fulanin tashi ne, don ba su da matsuguni na kansu saboda yawan samun matsalar da suke da manoma yasa suka dawo Ringim da zama nan ma tsuguna bata kare musu ba." Dan katse maganar ta yi sakamakon fakin da suka yi a Sani Abacha Barrack. Miƙa wa ɗan duniya wani kat Jannat ta yi, sannan shi kuma ya miƙa wa sojar. Ganin an sa MD Aliyu yasa suka buɗe masu ƙofar har ofishin MD suka isa. Jannat kaɗai ce ta shiga, da ke kusan sojojin da suke gurin sun santa, hawa suna ɗauka ko ita ce Hudan MD sun fito mitin kenan da sauran abokan aikin shi, sai tattaunawa suke akan maganar da suka yi mitin din akai. Kallon shi ta yi cikin murmushi ta miƙe ta isa wurin shi, buɗe mata hannu yayi ta shige suka rungume juna, sannan ta ce, "Sweet dad, jiya sai aka yi fushi da step mom ɗina ko?" Sosa kai yayi sabida yadda abokan shi suka zuba masa ido, amma da ke ɗan duniya ne na bugawa a magazin. Fuska yayi ya ce musu yar shi ce Jannat, ya ja hannunta suka shiga ofis ɗinsa. Suna shiga ta yi maza ta tsare gaban shi ta ce, "Ban damu da kaina ba, amma na damu da rigimar ku da Huda. Rabona da ganin tashin hankalinta ainun muka bar makaranta, bayan nan sai jiya na ga tashin hankalinta akan abin da ya faru. Maduba Ɗahir Aliyu, kar ka juya wa Hudan la baya, dan kai ne mutum na farko da ka sota." Ranar Juma'a 20 ga watan Yuli na dawo daga tafiya, kasancewa an tura ni wani aiki. Bayan sallar magariba na shigo gida garin Gombe, a hanyar komawa na gida na ganta, wanda banda Allah ya kare da na buge ta. Ina fitowa na ganta, yarinya ce karama a cikin mawuyacin hali. Ban damu ba, na ɗauke ta na kai ta cikin iyalina ta zauna. Firdausi na riƙe da Huda kamar ni na haife ta. Duk da na lura da ciwo a rayuwarta, haka bai hana ni riƙe ta ba. Ban san dalilin ko me ya haɗa su da matana suka mata duka sannan suka kora ta waje. Ba dan Allah ya taimaka ina gari ba, da ban san inda yarinyar take ba. A jiya zuciya ya sauke yana kallon Jannat cikin damuwa kafin ya ci gaba da cewa, "Na dawo gida da zummar ɗaukar wani files na ganta a tsugune tana kuka. Ko da na tambaye ta kuka ta fashe da shi, inda na ce ta jira ni a mota na shiga gida na ji me ya faru. Ko da na shiga na tambaye su babu wacce ta kula ni. Ƙarshe haka na fito na kai ta wani gida na da ke unguwar Jeka da Fari. Na ajiye ta, na roƙe ta ta faɗa me ya rabota da gida, amma furtaki. Jannat, ina da matsala da matana wanda ko da haƙƙina zan nema sai na biya suke bani. Haka bai dame ni ba dan na cire haka a zuciyata, sai dai abin da ban farga da shi ba shine da zarar na je inda Huda take to duk sai na ji bani da nutsuwa a hankali na fuskanci ina matuƙar buƙatar ta, saboda yadda nake zuwa na same ta sanye da ƙananan kaya ko rigar ma neman abin kare jikinta take. Kiɗin gidan guda biyu ne, na bata ɗaya ni ma na riƙe ɗaya." Shiru yayi kafin ya ci gaba da cewa, "Don haka wani lokacin ba ta sanin na zo gidan har na shigo kanta bata sani ba. Ana haka na yi tafiya sati na 7 da kwana 4 na dawo cikin dare na sauka a ɗakin uwar gidana da zumman neman hutawa da doguwar ɗawainiya da ne da neman abin rufin asiri, amma matar nan ta yi ƙememe ta ƙi bani haƙƙina. Dole na je gurin amaryata, ita ma haka kamar mahaukaci haka na fita na bar musu gidan. Inda na isa Jeka da Fari kusan 1 na dare na isa har gidan da take. Ba tare da ɓata lokaci ba na shiga ɗakinta na kwanta a bayanta. Jannat cikin laluma na nemi na biya buƙatata amma ta ƙi. Dole na yi amfani da Energy na akanta saboda na ga yadda ta firgita da ni. Ko saurara mata ban yi ba saboda na lura da ba ni ba ne farkon buɗe ƙofarta. Ganin yadda nake shigewa jikinta yasa ta haƙura tana faɗin, "Daddy, Allah ya isa min." Abin da take faɗa min kenan har na gama na koma gefe, ita kuwa sai kuka. A daren na yi ta rarrashinta har asuba. A taƙaice tun daga ranar na maida ita tamkar matata. Abin mamaki yadda ta sake jiki da ni, ta bar ni na yi yadda nake so da ita. Da asuba muka yi wanka tare, ina kallon yadda ta takura kanta tana kuka. Na so ta faɗa min me ke damunta amma ta ƙi. Wasa-wasa muka amince da juna har ta kai duk inda zan je tare muke tafiya da ita. A hankali na fuskanci tana da buƙatar ƙaro ilimi. Na yi ƙoƙarin tura ta Dubai don ta yi digirinta a shekarar farko. Na je mata muka ajiye maganar abin da muke. Na ce mata mu yi aure. A nan fa ta nuna mun ina ba ta da wannan buƙatar. Jannati ya zan wahuda, na gaji da aikata zina. Aurenta nake so na yi, ba zina nake muradin yi da ita ba. In zaunar da ita a killataccen guri ta zama mallaki na ni ɗaya. Zuciyata na raya min ba ni ɗaya ba ne da ita, akwai masu bibiyarta. Shiru yayi tare da dafe kanshi cike da damuwa. Han, abin da zan ce a nan shine kawai ka yi haƙuri, zan mata magana kuma insha Allah ko me zai daidaita. Tunda ka ce aurenta za ka yi, ni dai dan Allah kar ka ce za ka juya mata baya. Zuba mata arnannin idanun shi yayi cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Insha Allah ba zan taɓa juya mata." Sun jima suna tattaunawa sannan ta yi masa sallama jikinta a saɓile, zuciyarta ta yi rauni da jin labarin da MD Aliyu ya faɗa mata. Har gurin motar su ya rakota, daga nan suka yi sallama. A can gidan uwar mata kuwa, uwar mata na cewa, "Alhaji, ina faɗa maka Jannat ba kamar sauran matan take ba, ba za ta taɓa yarda da jima'i ba, amma tsaf za ta raba shi da kuɗin shi, kuma batun rabon kuɗin ta ce 50-50." Hajiya, ba zai yiwu ba, idan za ta karɓi 25 yayi, idan ba za ta karɓa ba shikenan ta je abinta. Yarinya ƙarama ke neman raina min hankali, wallahi na fasa, kuma dole ta yi min wannan aiki, ni ma shegen gora ne, yanzu ma kuwa za ki sha mamaki. Wayar shi ya ɗauka ya tura saƙo da hoton Jannat da ya karɓa a gurin uwar mata. Ya lashe bakin shi, "Zan lashi zumarta, sannan kuma dole ta yi min aiki na yadda ya dace ko na ɓadda ita baki ɗaya kowa ya rasa." Ha ha ha. Uwar mata ta bushe da dariya tana faɗin, "Waye baka wannan shawara? Amma jiki magayi." Nan ya fita. Suna cikin tafiya wata bakar jeep kiran Honda ta sha gaban su. A guje suka fito riƙe da bindigogi, sannan fuskar su a rufe. Suka buɗe motar suka yi waje da ita, suka jefa ta a nasu, a guje suka bar Abuja da ita sai Suleja. A can ƙasar Cairo kuwa aiki yake a nutse a jikin kwamfuta shi. A hankali aka turo ƙofar. Wata dattijuwa ce wacce ta kai 70 da kulawa ta shigo tare da 'yar aikinsu riƙe da mug ɗin kofi. Har inda yake ta isa cikin nutsuwa ta kashe duk na'urorin da ke gaban shi cike da matsanancin damuwa ta ce, "Rock, me yasa kake takura kanka ne? Babu wanda ya fi ƙarfin kuskure, sannan Allah da kanshi yana yafewa bayan shi. Ta ya ba za ka yafewa mahaifinka ba? Ya yi kuskure amma ba hujja ba ne fushin da kake da shi dan matarsa ta cutar da kai. Ya zartar da hukunci a bisa rashin sani sai ya zama laifi? Haba Umar Faruk ɗina, ka yi haƙuri." Ɗago jajayen idanuwan shi yayi cike da ɓacin rai, ya miƙe tsaye tsaf ya kere ta tsayi kamar zai magana sai ya fasa, ya wuce ya bar mata ɗakin da gidan gaba ɗaya. Suna jefa ta a mota suka manna da gudu har suka isa wani daji inda gidansu yake. Suna zuwa suka ɗaure ta a kujera kanta a sunkuye. Bayan awa ɗaya sai ga Alhaji Gali ya shigo, ruwan sanyi ya ba da umarni a kwarara mata wanda ya ja ta sake ajiyar zuciya ta ɗago kanta. Durƙusawa ya yi a gabanta yayin da ya karɓi wata ƙaramar wuƙa a hannun ɗaya daga cikin mutanen da suka masa aiki. Kama rigarta ya yi sai da ya raba ta gida biyu sannan ya ɗago kanta yana sake mata murmushi. Zuba mata ido ya yi yana kallon tudun ƙirjinta ba tare da wata damuwa ba. Ta ɗago kanta cikin murmushi ta kalli yaran shi ta ce, "Nawa ya biya ku kuka ɗauko ni? Zan ninka muku biyar ɗin shi." Dariya suka yi suna mata kallon mahaukaciya. Sake nanata maganar ta yi tare da cewa, "Domin na san cikin biyu za a yi ɗaya, ko 'yan ƙungiya su zo da ƙarfin tsiya su kashe ku, ko kuma jami'an tsaro su muku diran mikiya. Lokacin ku ya fara." Kife ta da mari Alhaji Gali yayi sannan ya saka ƙarfi ya tsinke bra ɗinta tare da kaiwa ƙirjinta wani mahaukacin cafke. Wasu ƙwalla ne masu zafi suka zubo daga idanunta. Lumshe idanunta ta yi, "Kana sa rayuwarka a hatsari," ta faɗa masa da wani irin murya mai cike da ɓacin rai haɗi da fusata. Dariya ya fashe da shi har yana riƙe ƙaton tumbinsa. Ƙaran wayarsa ce ya katse masa dariya da yake cike da mugunta. Kallon fuskar wayar yayi jikin shi na rawa ya kara a kunne, "Ka yi haƙuri yallaɓai."
Bai ban san ai taka ce ba, da babu abin da zai taɓa haɗa ni da ita. Tuba nake, ka yafe min. Cire wayar yayi daga kunne yana kallon Jannat cike da sanyin jiki. Durƙusawa yayi gabanta yana kallon fuskarta da ke jike da ƙwalla. Cike da damuwa ya ce, dan Allah ki yi haƙuri, duk yadda mutum ya kai da ta'addanci dai bai kai Alhaji Salmanu ba. Ta ce, waye shi? Yanzu ba lokacin tambaya ba ne Jannat, a dalilin kama ki da na yi na rasa 'yata mai ƙarancin shekaru, ya kashe min ita, yanzu haka gawarta na asibiti, ki yi min rai ki yafe min domin ya sa a kamo masa babban yaro na da ke Cape Town na Afirka ta Kudu, dan Allah ki yi haƙuri. Kunce ta yayi ya ɗauko wani riga ya miƙa mata, ganin shi ta yi yana zub da ƙwalla bata damu ba ta sa kai ta fita. A hankali ta buɗe motar ta shiga, zai mata magana ta ɗaga masa hannu, tilas ya yi shiru. Zaune yake gaban wani farin tsoho mai yalwatacciyar farin gashi, ya dukar da kanshi ƙasa cike da ladabi da biyayya, cike da wani irin raunanniyar murya. Ubangidana, zaɓe ya karato, har yanzu babu maganar tsaida ni fa. Suna shirin juya min baya, na rasa yadda zan yi tun waccan sa'ar da ka bani har yanzu ban sake samun wani ba. Dariya yayi, Jafar kayi kuskure barin yarinyar nan ta gudu. Matukar kana son cin nasara dole ka je ka sake kwanciya da ita, zaka samu nasara fiye da wanda ka samu a baya. Ɗago kanshi yayi a razane cike da mamaki tare da ɗumbin tambayoyi a hanzarce ya ce, Ubangidana Hudalla kake nufi kenan? Daga masa hannu yayi tare da tsuke fuskar shi ya ce, na gama magana ta, idan kana son zama gwamna to ita ce ki ɗinka, zaka iya tafiya, amma ga wannan kyallen kamar yadda ka ɗebo ruwanku ina son ruwanku. Miƙewa Alhaji Jafar yayi jiki a sanyaye ya bar ɗakin, zuciyarsa cike da damuwa ta ina zai fara. Anti Kudrat, sai yaushe zaki daina kukan batar a Jidda? Na san da tana raye me bi da mun ganta, shekaru har 7 da tafiyarta, ni na rasa me zan ce wa Oba don kullum sai ya kira ni. Cikin matsanancin kuka ta ɗago kanta ta ce, Bayo, yaushe kake ganin kuka na zai ƙare bayan ban san inda ‘yata take ba? Yau da zan ga gawarta da na daina zub da hawaye na. Bayo, ka san gidan da Abdul Fattah ya fito, har yanzu ƙarya muke musu da na tura ta karatu, me zan ce musu idan suka san ɓata ta yi? Kifa kanta ta ta fashe da kuka mai cin rai. Sallamar wata matashiya wacce ba za ta wuce 17 ba ya katse musu hirarsu. Har cikin falon ta iso ta gaida mamanta cikin harshen Yarbanci. Sannan ta gaida kawunta cikin girmamawa, ɗakinta ta wuce. Miƙewa maman ta yi tana share idonta sannan ta ce, Bayo zan tafi ofisa, akwai baƙin da zan yi anjima, ka kula da su, Nuratu da Ade. Gyaɗa kanshi ya yi cikin girmamawa ya raka ta har inda direban ta yake. Tana fita ta sake murmushi, cikin sauri ya isa cikin gidan. Ɗakin Nuratu ya shiga ya same ta ta fito kenan daga wanka. Murmushi ta sake masa tare da saka toyel. Ta isa gaban shi, tana zuwa ta zuba masa hannunta a kafaɗun shi tana murmushi. Kallon ta yi a hankali ya rungume ta sosai, suke jiyar da junansu. Yunƙurin shiga jikinta yayi. Ta yi maza ta dakatar da shi tare da yarfe hannunta kamar za ta yi kuka. Miƙewa ya yi rai a ɓace zai bar gadon, cikin sauri ta riƙe shi idanunta ɗauke da hawaye ta ce, Ankul, zafi nake ji shi yasa kuma ina tsoron kar na samu ciki, amma ba nufi nake in hana ka ba. Ankul, tun ban san daɗin abun ba nake tare da kai, sai yanzu zaka ji haushi na, ka yi haƙuri. I'm already. Murmushi yayi tare da shafa kanta ya ce, "Okay, ba damuwa, ba zan miki da zafi ba, kuma zan baki kulawa mai kyau." Gyaɗa masa kai ta yi, shi kuma ya ɗauki ƙaramin wani roba, sai ga wani irin ruwa mai kauri da yauƙi kamar zuma. Mai da ita ya buɗe ƙafafunta yana tura mata ta gabanta yana wasa da ita, sai da ya ga ya kamu sosai sannan ya shiga neman hanya. Abin ga santsi ga yauƙi ya hana ta jin wani zafi, sai ma sake tura masa kanta take. Murmushi ya yi inda ya ci gaba da sauke mata nauyin shi tare da nutsawa jikinta, yana tsince mata duk wani albarkatun jikinta tare da ruguzawa 'yar uwar shi amana da yardar da ta yi da shi ta hanyar lalata mata 'yar budurwar 'yarta. Sosai ya murza ta son ran shi tare da koya mata duk wani salo, da ƙyar ya ƙyale ta suka shiga wanka tare. Zaune yake a ofis ɗin shi tare da amintattun yaran shi masu masa aikin sirri. Miƙa musu hoton ta yayi tare da ba su kuɗi ya ce, wannan yarinyar za ku nemo min ita, na baku kwana 3 kacal. Yana gama faɗin haka ya miƙe ya bar wajen. Kaya ɗan duniya ya sayo mata ta saka, sannan ya ɗauko su Sai airport. Daga nan ba su wani jima ba sai Lagos. Sun isa gida lafiya don Huda ce ta zo ɗaukar su. Kallanta Huda ta yi a tsanake, sannan ta ci gaba da tuƙi. "Duk da ba mu damu da halin da muke shiga ba, amma ko zan iya sanin me yasa muke haka? Duk fuskarki ta kumbura." Yaƙe ta yi kawai, sannan ta mai da kanta sit ta rufe idanunta. Burinta ta isa gida ta shaƙi hodar Iblis ɗinta. Kamar an ce ta buɗe ido, sai ta hango wata mota tana bin su duk inda suka yi. Kallon Huda ta yi, sannan ta ce mata, "Huda, ki bi wancan hanyar mu gani." Ta yi mata magana kamar babu komai a ranta. A guje suka bi wata kwana, tana faɗa mata ta inda za su bi har suka isa gida. Ana buɗe musu gate ta ga wucewar motar da mugun gudu. Shiru ta yi har suka isa ciki. Sun tar da Ajidda ta zuba wa TV ido tana kallon fim ɗinsu na banza. Tsaki Jannat ta yi, ta sunkuci wani fulawa basis ta maka wa TV, ji kake tas shu. Cikin masifa Jannat ta ce, "Wannan wani irin iskanci ne haka da zaki zauna kina kallon min blue film na LS a cikin gidana? Wallahi zan ci ubanki, shegiya mayya ke, wallahi kin fara addaba ta yau, na ga jarababbiya." Duk masifar da Jannat take bai sa a Jidda ta kula ta ba, sai ma tsirawa Laila ido da ta yi tana lashe bakinta kamar ba da ita Jannat ke magana ba. Ta ce, "Daɗi haka ma malam, duba halittar nan a nan sai ka ce babies." Kai hannunta ta yi za ta taɓa Laila, ai kuwa Huda ta tsinke ta da mari. "Ke wace irin halitta ce haka? Me kike samu a jikin mata ƴan uwanki? Ana miki magana kin yi laifi kin koma kan yarinya kina cewa kayan daɗi, tur da halinki, kin yi asara wallahi." Kama hannun yarinyar Huda ta yi ta kai ta ɗakin da ke kusa da nata, ta ce, "Kar ki fito har sai ni ko Jannat ɗayan mu ya zo, zan kawo miki abinci idan kin gama." Gyaɗa mata kai ta yi ta rufe ƙofar, ita kuma Huda ta juya ta koma kicin. Fushi a Jidda ta yi ta bar gidan, dama duk lokacin da ranta ya ɓaci haka take. Ƙurawa titi ido yayi yana ganin motocin da suke wucewa, amma ina, hankalin shi da tunanin shi sun yi nisan kiwo. Juya yayi da niyyar barin gurin, amma sai ya tsinci kunnen shi da jiyo masa ihun mace. A hanzarce ya juya, ai kuwa kamar gizo ya hango wata yarinya tana gudu, wasu ƙatti maza suna binta. Fita ya sauka daga gidan har bakin gate ya isa, ya hango su suna ta janta. Masu kula da lafiyar shi ne suka biyo shi dan yayi musu nisa har lungun da suka kai yarinyar ya je. Ko da ya isa gurin ya samu sun yaga mata rigarta har zuwa ciki. Ganin shi da suka yi aikuwa suka runtuma da gudu. Juya baya yayi ya cire rigar jikin shi ya miƙa mata, ƙin karɓa ta yi don kuka take ga kuma tsoron shi, sai da ya juya ya miƙa mata ya ce, "Karɓi ki saka, babu abin da zan miki, kin ji ko?" Mutanen shi ya samu suka miƙa masa rigar shi ya saka, sannan ya ce ɗaya daga cikin su ya kai ta gida, shi kuma ya shige abin shi. Ɗakin shi ya nufa ya faɗa gado. Iya abin da yake tunawa a kanta, kukan da take masa tare da nishinta suna yawo a cikin kwakwalwar shi. A hankali komai ke dawowa kan shi, jin tsigar jikin shi na miƙewa tare da wani irin buƙatar ta. A wannan lokacin ya sa shi danƙe goshinsa tare da neman tsari daga kaidin shaiɗan. Miƙewa yayi ya buɗe wayar shi da ke kashe, a hankali yake lalubar layin aminin shi kuma abokin lalacewan shi. Kara wayar shi yayi a kunne, cikin sanyin murya ya ce, "Zan iya shigowa jibi dan na ga abin da kuke faɗa min kai da Alhaji Salmanu akan yarinyar nan? Ka shirya min haɗuwa da ita, amma ba na son mu ga juna. Zan turo maka abin da na tsara kome, kar a samu matsala." Mu yi tsawa da cewa, "Uban waye ya aike shi ya taɓa ta? Yar shi da ta mutu, ku je ku miƙa masa ɗiyar shi, sauran shi ya sani. Ko kallon banza ya yi wa Inuwar Firdausi, kar ku bar shi a raye. Ita ɗin dan ni aka halicce ta, ba don wani namiji ba. Sannan ku sa ido, na samu labarin ta dawo daga Abuja kuma da ƙyar suka sha. Ku bi diddigin lambar motar mai Kano FGG 321 ALC. Ku tabbatar kun bi motar, kar wani abu ya sami yarinyar nan, dan ba zan iya yafe wa kowa ba." Kashe kiran yayi tare da jifa da wayar haɗi da wani ƙaton tsaki. Sannan ya miƙe zuwa falon. Kakan shi tana zaune riƙe da casbinta. Zama yayi a kusa da ita, kanshi a sunkuye saboda irin kallon da take bin shi da shi. Murmushin gefen baki yayi sannan ya ce, "Hajiya na, ina son shiga Naija." Shafa kanshi yayi yana tsare ta da ido, "Amma zaka isa Kano ko?" Zuba masa ido ta yi kamar ba ita ta yi maganar ba, shi ma annurin fuskar ce ta ɗauke. Kau da kanshi yayi sannan ya ce, "Eh Hajiya na, Allah ya kare min kai, a dawo lafiya. Allah ya sa idan zaka dawo ka dawo min da sarkata." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce.